Alaikum jama'a masu kallon mu. Barkanku da sake kasancewa tashar mu ta Kannywood Exclusive TV. Sunana Maryam Abdullahi Aliyu. Yau Lahadi 11 ga watan Oktoba shekara ta 2020, ga labaran namu na wannan satin, amma da farko ga kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji da auren jaruma Wasila Ismail da mijinta Al'amin Ciroma ya ba mara kunya. Ali Nuhu zai sake maro da jaruma Ummi Nuhu ruwa. Gaskiyar abin da ya sa aka cire Safara'u daga Kwana 90. Daga ƙarshe za ku ji da mawaƙi Rarara ke shirin cika alƙawarin da ya ɗauka. Kar ku manta, ku yi subscribing a Kannywood Exclusive TV da ke YouTube channel ɗinmu domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura.
Kamfanin Jammaje Production ke gabatar muku da tsarin e-learning wanda zai ba ku damar koyar Turanci a ko'ina kuke a faɗin duniya. Sanannen malamin Turancin nan kuma mai shirya shahararrun fina-finan Turanci na Kannywood, wato Kabiru Musa Jammaje, shi ne jagoran wannan tsari. Za ku samu damar ilimi sahihi wanda ba shi da maraba da wanda ake yi a cikin aji, tare da ba ku shaida idan kun kammala. Abin da kawai kuke buƙata domin shiga wannan tsari shine wayar ku ta hannu, wato smartphone. Kuna gani a rubuce sannan kuma kuna saurara. Sannan ku yi tambayoyi akan darussan da baku gane ba. A wannan tsari na e-learning akwai ƙaramin aji, matsakaici da kuma babba. Ga masu buƙatar shiga, akwai 'yan tambayoyi da za a muku domin sanin ajin da ya dace da ku. Domin neman ƙarin bayani a neme mu a 08067119391 ko kuma a www.jammaje.com.
A makon da ya gabata ne jaruma Wasila Ismail da mijinta Al'amin Ciroma suka yi murnar cikar shekarar su 18 da aure. Wasila Ismail tana ɗaya daga cikin tsofaffin matasan jarumai mata ajin farko wanda tauraruwarsa ta haska kusan shekaru 20 da suka gabata. Inda ta shahara da fim ɗin nan mai suna Wasila wanda producer Yakubu Lere ya shirya. A ɓangare guda kuma mijin nata Al'amin Ciroma shi ma fitaccen ɗan jarida ne wanda ya taɓa zama editan jaridar Leadership Hausa. Sannan kuma jarumin fina-finan Hausa ne, ya fito a fina-finai da dama, haka zalika darakta ne a masana'antar shirya fina-finan Hausa, ya bada umarni a fina-finai da dama. A yanzu haka kuma shi ne manajan gidan talabijin na Farin Wata. Daɗewar auren jaruman Kannywood ɗin dai wani abu ne da ba a saba gani ba game da jarumai mata na Kannywood. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da ƙarashin rahoton.
Shekaru 18 kenan cif-cif da auren fitacciyar jarumin fina-finan Hausa Wasila Ismail da angonta Al'amin Ciroma, wanda shi ma jarumi ne kuma mai bada umarni a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Auren nasu dai yana daga cikin aurarrakin da 'yan Kannywood wanda ake misali da shi ta fuskar dadewa da kuma samun zuri'a tsakanin ma'auratan. Har ta kai ga ana yi wa masu sukar matan Kannywood misali da su akan rashin zaman aure da ake cewa jaruman Kannywood mata ba sa yi. Makallata fina-finan Hausa da sauran masu bibiyar harkokinsu sun daɗe suna Allah wadai da rashin zaman aure da suke zargin wasu jarumai mata na yi. Wanda kashi 70 cikin 100 na jarumai mata wasunsu duk sun dawo harkar fim kuma duniya na kallon su. Wannan dai dalili ne da yasa aka riƙa musu kuɗin goro. Sai dai a ɓangaren su matan sun sha kare kansu da cewa shi fa aure nufin Allah ne, duk yadda baka son shi idan lokaci yayi sai ka yi shi. Haka zalika duk yadda kake son shi idan wa'adin zaman ya ƙare to babu makawa sai an rabu. Bugu da ƙari, wani lokacin sun fi ɗora alhakin akan mazajen da suke auren nasu, inda suke kirarin cewa mafi yawancinsu auren sha'awa suke musu. Aure irin na Al'amin Ciroma da Wasila Ismail da abin ayaba ne, musamman tsawon shekarun da suka ɗauka ba tare da an ji cewa ko yaji ta taɓa yi ba. Sauran aurarrakin Kannywood da ake alfahari da su sun haɗa da na jarumi Sani Musa Danja da matar shi Mansura Isa, wanda a watan Yuli ɗinnan da ya gabata suka cika shekaru 13 da aure. Akwai kuma auren jaruma Muhibbat Abdulsalam da mijinta Hassan Giggs, wanda su ma suka cika shekaru 12 da aure. Akwai kuma na Sha'ibu Lilisko da Zulai Dalhat. Isa Sani Randawa, labarun Kannywood Exclusive TV.
Kin ci amanata, Wasila, kin ci amanata na zamanta. Fitina a garinmu.
Jarumi Ali Nuhu zai sake dawowa da Ummi Nuhu da kuma Nafisa Abdullahi bayan ɗauki dogon lokaci da makallata fina-finan Hausa ba su sake ganin su a cikin fim ɗin kasuwa ba.
Ali Nuhu zai sake maimaita wani fim mai suna Kamanni wanda aka yi shekaru da daɗewa tun bayan kammala fim ɗin nan mai suna Bana Bakwai wanda kamfanin FKD Production ne suka shirya a shekarar ta gabata, ba su sake wani fim ba sai wannan da za su shirya. A wannan karon Abubakar Bashir Mai Shadda shi ne mashiryin shirin, yayin da Ali Nuhu zai ba da umarni. Sauran jaruman da za su taka rawa a cikin sabon shirin sun haɗa da Ali Nuhu, Abba El Mustapha, Ladidi Fage, Ramadan Booth, Khadija Yobe da sauransu. Ga wakilinmu Mubarak Abubakar Ɗan Kano da ƙarashin rahoton.
Jarumi Ali Nuhu na shirin maido jaruma Ummi Nuhu Kannywood bayan da aka ɗauki dogon lokaci ba a ga wulginta a cikin sabbin fina-finan Hausa ba. Jarumar, wadda ta taka rawar gani a Kannywood shekara 15 da suka gabata, daga baya kuma aka ga ta ɓace ɓat aka daina ganin wulginta, sai a shekara 4 da suka gabata ne aka ga ta dawo cikin harkar ka'in da na'in. Sai dai tun daga dawowarta har izuwa yanzu ba an kirawo ta a wani babban aikin fim ba. Sai dai ana ganin ta a wajen tarurrukan siyasa, musamman ma na jam'iyyar PDP wanda 'yan fim ke halarta, sannan wani lokaci akan ganta ta yi bidiyon waƙar siyasa. Fina-finan da jarumar ta yi a wancan lokacin sun haɗa da fim ɗin Al'amari, Da'ira, Tutar So, Umarni. Akwai wasu manyan fina-finan kamfanin FKD da ta fito a cikinsu irin su Fil Azal da kuma Zo Mu Zauna. Wata majiyar ta sanarwa da Kannywood Exclusive TV cewa wannan fim ɗin da Ali Nuhu zai shirya mai suna Kamanni ba su da alaƙa da wancan tsohon fim ɗin da aka taɓa yi, kawai suna ne ya zo iri ɗaya. Tun bayan da Ali Nuhu ya wallafa labarin aikin fim ɗin, masoya kallon fina-finan Hausa, musamman ma waɗanda ke bibiyar fina-finansa na kamfaninsa wato FKD Production, suka ci gaba da dakon ganin an fara aikin fim ɗin don ganin irin wainar da za a toya a cikinsa, kasancewar kamfanin wani lokaci yakan daɗe bai shirya sabon fim ba. Mubarak Abubakar Ɗan Kano, labaran Kannywood Exclusive TV.
Gidan talabijin na Arewa 24 sun ɗauki matakin cire jaruma Safiya Yusuf wadda take fitowa a matsayin Safara'u a cikin shirin Kwana 90 wanda ake nuna a tashar ta Arewa 24. In dai masu bibiyar harkokin fina-finan Hausa ba su manta ba, a watan Fabrairu ɗin da ya gabata ne wani bidiyon jarumar mai tsawon minti 1 da daƙiƙa 24 ya fita, inda aka nuno jarumar babu kaya jikinta tana ɗaukar kanta bidiyo a cikin duhu inda take gwada dukkan surar jikinta. Bayyanar bidiyon Safara'u ba ƙaramar tada ƙura ya yi a masana'antar Kannywood ba, inda mabambantan mutane suka ci gaba da tofa albarkacin bakinsu game da lamarin. Ko da yake ita Safara'u bata cika yawan fitowa a sauran fina-finai ba, amma tun a wancan lokacin aka zuba wa shugabannin Kannywood da tashar Arewa 24 ido don ganin irin matakin da za su ɗauka a kan jarumar. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da ƙarashin rahoton.
Tun bayan da bidiyon tsiraicin Safiya Yusuf wadda ke fitowa a matsayin Safara'u a cikin Kwana 90 na tashar Arewa 24 ya bayyana, makallata fina-finan Hausa da sauran masu kallon shirin suka ci gaba da bayyana takaicinsu na halin da jarumar ta tsinci kanta. Ita jarumar ɗiya ce ga Bashir Nayaya a cikin shirin, wadda take son zama ma'aikaciyar lafiya, inda mahaifin nata ke ƙoƙarin ganin ya cika mata burinta don ganin ya kwashi roman garaɓasa da aka kwaɗaita masa zai samu bayan ta kammala karatun nata. A lokacin da bidiyon Safara'u ya fita, an yi ƙoƙarin ɓoye shi saboda muninsa don gujewa tofin alatsi ne da za a yi wa jaruman fina-finan Hausa. Sai dai abin ya ci tura, domin kuwa ya bazu a kafofin sadarwa na zamani kamar wutar bazara, musamman ma a WhatsApp. A wancan lokacin an zuba na mujiya don ganin yadda za ta kasance game da ci gaba da fitowarta a cikin shirin. Sai dai waɗanda alhakin abin ya shafa sun yi mursisi tare da sakin zango na uku na shirin tare da jarumar, wanda a cewar su sun riga sun kammala aikin da ita, kuma cire ta a wancan lokacin ba ƙaramar asara zai ja musu ba. Wata majiya ta sanar da Kannywood Exclusive TV cewa tun bayan bayyanar bidiyon, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta soke rijistar jarumar tare da haramta mata fitowa cikin fina-finan Hausa na kasuwa. Kwatsam a zango na huɗu na sabon shirin na Kwana 90 wanda Arewa 24 ta sanya a ranar 4 ga watan Oktoba na shekarar 2020, sai aka ga an canza Safara'u da wata sabuwar jaruma mai suna Maimuna Musa. Sai dai makallata shirin ba su yi mamaki ba, domin an san cire ta a cikin shirin baya rasa nasaba da wancan bidiyon tsiraicin nata da ya fita a farkon shekarar nan. Wasu masu kallon shirin sun jinjina wa tashar ta Arewa 24 sakamakon cire ta da suka yi, wanda a ganin su hakan zai ƙara hankaltar da masu ƙoƙarin yin irin abin da ta aikata. A gefe guda kuma masoyanta sun nuna alherin cire ta, har ma wasu suka riƙa kirarin cewa sun daina kallon shirin daman saboda ita suke kallo. A cewar su, idan mutum ya aikata laifi, gyara ake masa ta hanyar nasiha da wa'azi, ba kyama ba. Dukkaninmu ba wanda baya saba wa Allah.
Bayan korar Safara'u daga shirin, sai ta yanke shawarar buɗe shagon sayar da takalma da abayoyi da kuma rigunan mata a shagon da ta sanya wa suna Queen's Boutique a unguwar Kabuga da ke birnin Kano. Isa Sani Randawa, labarin Kannywood Exclusive TV.
Fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Adamu Abdullahi Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, yana shirin cika alƙawarin da ya ɗauka na ba da kyaututtuka a gasar rawa ta waƙarsa mai suna Dogara Ya Dawo. Sabuwar waƙar an yi ta ne ga tsohon kakakin Majalisar Wakilai na Tarayyar Najeriya, Honorable Yakubu Dogara, don nuna murnar dawowarsa jam'iyyar APC. A watan da ya gabata ne jarumi Ali Nuhu ya saki ɗan gajeren bidiyo inda ya buƙaci matasa da su nemi sabuwar waƙar Dogara Ya Dawo tare da kwatanta kalar rawar da za a yi mata. Sannan idan sun kammala rawar, sai su je a shafin Instagram su wallafa. Wanda ya zo na ɗaya, a cewar Ali Nuhu, za a ba shi kyautar mota, na biyu za a ba shi kyautar a daidaita sahu, wanda ya zo na uku kuwa za a ba shi kyautar sabon mashin, daga na huɗu zuwa na 10 za a ba su kyautar 150,000 50. A wakilin Mubarak Abubakar ɗan Kano da cikakken rahoton.
Gasar rawar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya sanya a watan da ya gabata tana daga cikin abubuwan da suka ɗauki hankalin matasa maza da mata, musamman masu bibiyar kafar sadarwa na Instagram. Tun bayan fitar sanarwar da aka gani daga wurin Ali Nuhu, aka riƙa samun matasa daga jihohin Arewa suna ci gaba da ɗora bidiyoyin waƙar, kowannensu da irin salon rawar da yake yi wa waƙar. Tuni dai Rarara ya kammala aikin bidiyon waƙar a watan da ya gabata a garin Katsina, wanda jarumi Ali Nuhu ya ba da umarni, inda aka yi amfani da wasu daga cikin tsofaffin jarumai mata na Kannywood gurin bidiyon waƙar. A jiya Asabar, Ali Nuhu ya fitar da sanarwar waɗanda suka lashe gasar rawar daga na farko har izuwa na 10, inda a farko ya yi kira ga waɗanda suka shiga gasar tare da yi musu albishir cewa wanda ya sanya gasar Dauda Kahutu Rarara. Bayan an ba wa mutum 10 wanda suka yi nasarar kyaututtukansu, sannan za a ƙara zaɓar mutum 10 wanda su kuma za a ba kowannensu naira 100,000 ba don komai ba sai don ƙoƙari tare da jajircewar da matasa suka yi a kan wannan gasar. A ƙarshe, Ali Nuhu ya taya waɗanda suka samu nasarar lashe gasar murna, wanda kuma ba su samu ba ya ba su haƙuri da cewa su ɗauki dangana zuwa gaba, ƙila Allah ya tsaga da rabonsu. Furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda, wanda shi ne ya shirya aikin bidiyon waƙar, ya tabbatar wa Kannywood Exclusive cewa ana sa ran gobe Litinin ko jibi Talata Rarara zai cika alƙawalin ba da kyaututtuka ga wanda suka yi nasarar lashe gasar. Mubarak Abubakar Ɗan Kano, labaran Kannywood Exclusive TV.
Ku bani tamburan kula 'yan ƙarya.
Dogara ya
Na ji har aja kula ya buya.
Ko da uban
Cewa yare yare su ja baya.
Dogara ya dawo.
Na gode.
Ko da uban ƙaura.
Dogara ya dawo.
To masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan satin, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Kar ku manta ku danna subscribing a Kannywood Exclusive TV da ke YouTube channel ɗinmu domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura.